A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, mata masu fafutuka a Najeriya na ci gaba da nuna rashin jin daɗinsu bisa yadda 'yan majalisar dokokin ƙasar suka yi watsi da wasu muhimman ƙudurorin doka na neman kyautata rayuwar mata a ƙasar. Muna ɗauke da labarin wani matashi mai basirar haɗa motoci masu amfani da lantarki a jihar Borno Najeriya, wanda ya ce za su sauƙaƙe harkar sufuri da kuma ɗumamar yanayi a ƙasar. Yayin da mutane ke ci gaba da ficewa daga Ukraine saboda yaƙi, wasu ɗaliban Najeriya da ke karatu a Ukraine ɗin da suka samu komawa gida sun shaida mana irin tashin hankalin da suka gani. A ɓangaren wasanni kuma, shugaban gasar ƙwallon kwando ta Afirka da ke gudana yanzu haka ya ce gasar wata dama ce ta bunƙasa haziƙan 'yan wasa a nahiyar Afirka ba tare da sun je wani waje ba. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Haruna Shehu Mararraban Jos nake farin cikin kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To, za mu buɗe shirin na wannan makon ne daga Najeriya, inda yayin da aka gudanar da ranar mata ta duniya a wannan makon, mata masu fafutuka na tabbatar da daidaito tsakanin jinsi a ƙasar na ci gaba da nuna rashin jin daɗin su bisa yadda 'yan majalisar dokoki suka yi watsi da wasu muhimman ƙudurorin doka na neman kyautata rayuwar mata a ƙasar. Ƙudurorin dai sun haɗa da wanda yake neman warewa mata kashi 35 cikin 100 na mukaman siyasa a ƙasar. Ilyasu Kasimu a Jos ya aiko mana da wannan rahoton.
Matan haɗakar ƙungiyoyin kare hakkokin mata a jihar Plateau kenan suke rera taken mata ta duniya wajen wani taro na karrama ranar mata ta duniya da suka shirya a otal ɗin Crest da ke Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya. Taken karramawar ta bana shine a kawar da bambance-bambance kowane iri, ko kuma breaking the bias a turance.
Ki zaɓe mutum da zai shekara 4 yaran suna makaranta a ƙasar waje? Magi ƙwaya 3 da gishiri, ya kamata mun fi ƙarfin wannan.
Ga mata a Najeriya, taken ya zo daidai da yanayin nuna halin alhini da matan ƙasar ke ciki da rashin amincewa da ƙudurori biyar da matan suka gabatar wa majalisun dokokin ƙasar. Ƙudurori da za su kawo sauye-sauye ga kundin tsarin mulkin ƙasar game da hakkokin mata a ƙasar.
I feel so bad.
Na ji baƙin ciki, hakan ya nuna cewa duk ƙoƙarinmu ya tafi a banza, kuma hakan zai kawo tsaiko ga ci gaban mata a Najeriya da kuma 'ya'yanmu mata masu tasowa. Idan za mu yi magana a kan abin da ya faru a majalisun dokokin ƙasa, na san yawancinku sun yi baƙin ciki. Duk ƙudurorin da mata suka miƙa an yi watsi da su. Na farko shine ƙudurin nan da zai bayar wa mata dama a toya wainar siyasa da kuma wanda ya nemi a ba su kujeru na musamman a majalisu, duk an yi watsi da su.
When you say that a Nigerian man.
Idan har za a ba da shaidar zama ɗan ƙasa ga matar da ɗan Najeriya ya aura daga waje, amma kuma a ƙi baiwa mijin da 'yan Najeriya ta aura daga wajen shaidar zama ɗan ƙasa, in ka duba za ka ga wannan ba komai ba ne face nuna wariya.
So what do you see? It's discrimination.
Idan ka duba a ce mutane guda 100 ne, sai mace ta ce a mutane guda 100 nan a bani position 35, ku ku riƙe 65. Abun mamaki, don saboda rashin adalci na mazajenmu na 'yan Najeriya, sai suka ce ba zai yiwu ba, sai dai a bama mata kashi 20. Kuma muna ganin ƙasashe daban-daban wanda wa'yansu ma har sun wuce 35% ɗin. Misali Rwanda ta ba ma matayen ƙasar Rwanda na ƙasar ta 50%.
Wasu masu fashin baƙin ko ba su ga laifin majalisar ba da rashin amincewa da waɗannan ƙudurori bisa wasu dalilai.
In an electoral process in Nigeria.
Duk lokacin da zaɓe ya taso a Najeriya, a cikin mutane 10 da suka yi layi don jefa ƙuri'a, za ka ga mutum 8 mata ne, tsoffi da matasa. Ashe suna da iko. Kuma idan ka duba za ka ga shugabannin mata na jam'iyyun siyasa su suka fi iya tarkato kan mata da matasa. Menene zai sa ba za su tarkato kan matan don su zaɓi mace ba, musamman yanzu da muka samu 'yan takara masu zaman kansu?
Duk da wannan koma baya da ake gani ya samu ga matan, da yawa suna nan kan batunsu, za su ci gaba da fafutuka sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To, a jamhuriyar Nijar ma batun da ya shafi mata ne. Ofishin jakadancin Amurka a ƙasar ya shirya wani taro na masu ruwa da tsaki a fannin tsaro domin duba irin rawar da mata ke takawa wajen samar da tsaro a ƙasar da ke yammacin Afirka.
Mahalarta taron dai sun yi nuni da cewa mata ba su da yawa sosai a hukumomin tsaro daban-daban da ake da su a ƙasar, inda suka jaddada buƙatar sanya ƙarin mata a cikin harkar tsaro domin magance ƙalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta. Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoto daga Niamey.
Kwanaki dai 3 ne matan na Nijar masu sa kaki suka kwashe suna gudanar da wannan taron a birnin Yamai na nazarin irin kalubalen da suke fuskanta a fannoni daban-daban, kamar a cikin iyalansu da zamantakewarsu tare da al'umma da kuma guraren ayyukansu. Ofishin jakadancin ƙasar Amurka a Nijar shine shirya taron.
Ana so mu ga cewa cikin ƙoƙari wanda ake yi na zamantakewa cikin ƙasar Nijar, ana ba su dama su ma suna kawo tasu kai iyawa. Parce que lalle ina tunanin cewa yadda watakila namiji zai kula da wasu matsaloli, mace za ta kawo wata hikima wadda wannan matsalar za ta tarbe ta ta wurin wata hanya wadda ke daban. To wannan shine muke so mu gani kenan, a haɗa ƙarhi da ƙarhe a ci gaba.
Taron ya kuma ba da muhimmanci game da irin rawar da mata masu sa kaki ko jami'an tsaro za su iya takawa wajen samar da tsaro a jamhuriyar Nijar.
'Yan uwanmu mata na kowane corps su gane da ƙasa tana buƙata da su, kuma dole a gama aiki tare da mu, tunda akwai wani guri in aka tashi inda mace, ko da yake maza suna faɗin suna cewa yake hankalin mace kaɗan ne, akwai shawarar da muke iya ba da don a samu a cimma buri da yawa akan fanni iri-iri. Yanzu a fannin ana ne yanzu ai kuna ganin da mun kai lokacin da yanzu akan tsaro, in aka ce an kama miyagun mutane mata, muna da matan da za su iya zama su shaurare su, suna iya zuwa mata su je su shiga cikin bincike na samo rahoto iri-iri wanda zai iya kare ƙasanmu. Kenan kan tsaya a nan wurin, abu da yawa za mu iya gama a yi tare da mata.
A ƙarshen wannan taron, matan jami'an tsaro na Nijar sun ba da shawarar shirya babban taron muhawara da zai haɗa mata masu sa kaki na ƙasashen duniya domin tattauna kan irin ƙalubalen da mata masu sa kaki ke fuskanta a ƙasashen duniya tare da ɗaukar matakan bai ɗaya. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma bari mu leƙa Maiduguri na Najeriya domin haɗuwa da wani matashi wanda yake haɗa motoci masu amfani da lantarki. Mustapha Abubakar Gajibo, ɗan shekara 29, ya shaida wa Muryar Amurka cewa ya rungumi ƙere-ƙere ne domin bayar da tashi gudunmuwa wajen samar wa matasa aikin yi da kuma taimakawa wajen sanya Najeriya cikin jerin ƙasashen da suka ci gaba ta fuskar ƙere-ƙere. Ga abin da ya shaida wa wakiliyanmu Usaina Muhammad.
Yanzu haka mun fara gina motoci wanda su ma suke aiki da wutar lantarki. A koyaushe za mu kalli wasu ƙasashe suna yin abubuwa wanda muke cire kuɗaɗe da yawa mu je mu siya, wanda a nan mu ma locally za mu iya yin su. Sunana dai Mustapha Abubakar Gajibo, ni MD ne na kamfani Phoenix Renewables, wanda yake harkoki wanda suka danganci yanayin samar da wutar lantarki ta hasken rana wanda aka fi sani da solar, wind turbine, iska da sauransu. Yanzu haka mun fara gina motoci wanda su ma suke aiki da wutar lantarki. So yanzu haka dai a nan wurin mun fara da buses ne. So far mun fara dai muna kawo buses wanda already a yayyanke, wanda a turanci ake cewa CKD, completely knocked down. So su za mu zo mu haɗa nan a haɗa su, a ciccire injunan da yake jikinsu. Then sai mu zauna mu yi designing tsare-tsare yanda batira da shi electric motor wanda shi yake driving motan da sauran abubuwa dai wanda zai sa motan nan ta yi aiki ba tare da injin ɗin ba. So alhamdulillah mun yi ƙoƙari mun gina wato motan mu na farko wanda ake kira prototype. Mun yi testing nashi, ya riga da ya yi aiki, ya ba mu duk wannan results ɗin da muke so, which are very positive. So kuma mun daga baya mun zo mun gina buses har guda 15 wanda muke ƙoƙarin yanzu Insha Allahu za su fara aiki a hanyoyinmu na nan cikin Maiduguri. Muna ƙoƙarin dai mu sauke cost na ƙera wannan motar, farashin shi, so that ko da ma mun zo siyarwa, ko da ya ɗan fi ma normal motocin da suke aiki da fetur, ba zai fi su da ba zai kai shi dai sau biyu ba. Mu kanmu mun zauna mun tsara, mun yi designing mota wanda za mu gina ta tun daga farko har ƙarshe. Kamar yadda da kuka shigo nan muka ɗan nunnuna muku abubuwan da muke yi so far. So kuma insha Allahu shi ma wannan motan zuwa ƙarshen watan nan za mu yi launching ɗin shi. Kuma wannan ne za mu yi alfahari mu ce wannan mota ne wanda mun gina shi tun daga farko har ƙarshe a nan cikin ƙasanmu Najeriya, kuma a nan jihar Borno. Tun dai ina yaro wannan abu ne wanda koyaushe nake sha'awan yi. Ina son in ga in ƙero abin da zai amfani duka al'umma kuma wanda zai kawo mana ci gaba a ƙasanmu. Ban so in ga wasu ƙasashe suna tafiya su bar mu tun ba ma ta fannin kimiyya da fasaha ba. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na shiga wannan fannin, saboda in samo ma ƙasa ta ci gaba ta fannin kimiyya da fasaha. Sannan kuma a wannan yanayin kuma mu samo ma 'yan uwanmu matasa abubuwan yi. So abun nan dai gaba ɗaya mun fara a nan cikin Maiduguri. Shi state governor har mun je mun masa ma presenting motar nan, and kuma already through chief of staff nashi already an ma fara processing yanda za a ga za a tallafa mana. Burina yana da yawa sosai. Burina shine in kalli abin da muke yi a nan ya yaɗu duk duniya. Burina in zama yau muna neman tallafi daga gwamnati. Nan gaba burina ya zama mu ne ma za mu fara ba wa gwamnati abu.
To madalla, masu kallon mu, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook domin jin irin ra'ayoyinku da kuka aiko mana game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, menene ra'ayinku game da watsin da Majalisar Dattijan Najeriya ta yi da buƙatar Shugaba Buhari na cire sashen da ya buƙaci masu riƙe da muƙamin siyasa na naɗi su ajiye muƙaminsu daga wani lokaci in suna son tsayawa takara? Jabir Yahaya Muhammad ya ce, hakika wannan watsi da majalisa ta yi ya yi daidai, domin shi ne tsarin da zai tsabtace dimokuraɗiyya a Najeriya. Isa Usman Gobirawa da Abubakar Salimbai cewa suka yi, mun yi Allah wadai da wannan mataki, dama don kansa suke yi ba don talakawa suke yi ba.
To madalla, wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Masu kallo, shirin Taska ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. To a yayin da yaƙin da Rasha ta kaddamar kan Ukraine ya raba mutane fiye da miliyan 1 da muhallinsu, hukumomi a Najeriya sun ƙara ƙaimi wajen ganin an dawo da 'yan ƙasar da suke gujewa yaƙi a Ukraine. Wasu ɗaliban Najeriya da ke karatu a Ukraine ɗin da suka samu komawa Najeriya sun shaidawa Muryar Amurka irin tashin hankalin da suka gani Da kuma irin sha'awarsu ta komawa Ukraine ɗin domin ci gaba da karatunsu idan komai ya lafa. Ga abin da wasunsu ke cewa.
Gaskiya lokacin muna nan kawai sai muka fara jin ana ta tada bama-bamai haka. Kuma inda aka tasowa baya da nisa daga wurinmu. Irin lokacin mun tashi sallar subahin sai mun ka ji kawai suna tashi. To bayan kwana 2 kafin haka nan sai an ka kira mu ana ta ce muna akwai bunkers, bomb bunkers da underground metro stations da an ka ce mu rinka shiga because it's safe, ko da bomb an ka sa komi wurin ba zai samu matsala ba. To kwanan mu 2 a ciki tun on 24th, 24 ga wata an ka fara, sai 26 abun ya yi tsamari ya wuce wuri. Sai muka yanke shawara an ka kira gwamnati sun ka ce sun yadda mu tashi daga garin mu je zuwa garin da aka kusa ga boda don in muna nan ba abin da gwamnati za ta iya muna ko ana so a taimake mu. To sai muka tashi daga nan muka shiga jirgin ƙasa don garin su kuma sun ba da jirgin ƙasa kyauta wanda zai kai kwa duk garin da kaka son zuwa. Sai muka shiga awan mu 24, kwana guda muna tahiya from daga Kharkiv har zuwa Uzhgorod, wani gari ne baya da nisa da garin Lviv.
To alhamdulillahi, tahiya ba daɗi. Akwai wuya, akwai tsoro, akwai tashin hankali, amma dai da iyawa Allah kuma Allah ya sa mun kawo gida lafiya lau. Bisa ga abubuwan da muka gani da kuma abubuwan da ka faruwa da kuma abubuwan da muka iya tunanin cewa akwai yiwuwar za su iya faruwa waɗanda ba irin su ake buƙata ba. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka yi ta jin tsoro, muka matsu cewa ba mu dawo gida ba inda muka ganin cewa akwai kwanciyar hankali, akwai natsuwa.
To, muna fatan a duba muna sabida ba ƙaramin arziki muka yi ba da muka samu muka kuɓuto daga wurin. Muna kuma roƙon gwamnati da cewa ta taimaka ta duba mana, like mu samu inda zai fi mana kwanciyar hankali da uwayenmu da ita kanta gwamnati.
Ai to, a ranar farko dai mun ji ƙara, babbar ƙara daram kawai. To daga nan dai ba mu sake jin wajen wannan ƙara ba, sai dai warning ne na alarm dai kawai ko da yaushe ake yi. Da an ji alarm sai a tafi underground a ɓuya. Mun yi tafiya mai nisa sosai saboda daga bakin bodan ma da yake akwai motoci da yawa. Bus ɗin da ta ɗauko mu bata ƙa'i da ta ƙarasa bakin boda ɗin ba. Sai da muka sauka da jakunkunan mu muka yi ta tafiya, muka yi ta tafiya wajen awa 5 zuwa 6. Muna tafiya a kan hanya. To ni dai ba zan ce launi an nuna launi ba a ra'ayina kenan, saboda 'yan mutanen garin sun fi yawa. So misali in aka shigar da mutane 20 na 'yan garin mu, sai a shigar da biyar, sai a shigar da 20, sai a shigar da biyar.
To har yanzu dai muna kan lamarin na Ukraine. Bisa ga dukkan alamu dai shugaban Rasha Vladimir Putin bai yi tsammanin girman takunkumin da ƙasar shi za ta fuskanta sakamakon ƙaddamar da yaƙi akan Ukraine zai kai yadda abin ya kasance a yanzu ba. Wakiliyar muryar Amurka Anna Rice ta ce tuni takunkuman da aka sanya wa Rashan suka fara yi wa tattalin arzikin ƙasar illa. Ga rahotonta.
A yayin da takunkumin da aka sa wa Rasha ya fara gurgunta ƙasar bayan mamayar da Moscow ta yi wa Ukraine, wasu masana sun ce mai yiwuwa shugaban Rasha Vladimir Putin ya ji mamakin tsananinsu. Daniel Fried ɗan majalisar Atlantika ne.
I think Putin was surprised.
Ina tsammanin Putin ya ji mamaki.
I think the Russian ruble tanked.
Darajar kuɗin Rasha ta ragu matuƙa.
The Russian retaliation announced on Monday suggests that the Russian economy is moving toward, they're not there yet, but moving toward a non-convertible ruble.
Mai da martanin da Rashan ta yi ya nuna alamun cewa tattalin arzikin Rasha yana jin jiki, yadda kuɗin ruble ba zai iya canzawa ba. Ko da shike bai dai kai nan ba tukunna. Duk mai shekaruna ko ma ƙasa da hakan ya san ma'anar hakan. Wannan na nufin za a samu kasuwar canji a Rasha, don haka yana nufin kasuwar canjin daloli da kasuwar canjin abubuwa da dala ke siya.
Anybody my age or even younger knows what that means. That means a black market in Russia. Okay, that means
Masanin tattalin arziki Yuri Gorodnichenko na Jami'ar California, Berkeley ya yarda cewa takunkumin zai iya sake mayar da Rasha cikin halin tattalin arzikinta na da na Soviet.
В принципі, росіянам треба подумати, що було на початку 90-х, коли була велика інфляція, був великий спад виробництва.
Ya kamata 'yan ƙasar Rasha su yi tunanin abin da ya faru a baya a farkon shekarun 1990, lokacin da hauhawar farashin kayayyaki ya yi yawa, lokacin da aka samu raguwar ci gaban tattalin arziki.
Чи захочуть вони свою зарплату отримувати колесами, трубами чи нафтою, я не знаю.
Shin za su so a dinga biyan su da tayoyin mota ko bututu da mai? Waɗannan al'amura duk masu yiwuwa ne. Masana sun yi imani cewa har yanzu ƙasashen Yamma ba su gama kakkaɓawa takunkumin da suke ɗora musu ba. Akwai wani fannin da za su iya samun su da shi sosai, wato ta ɓangaren makamashi. Sai dai takunkumin kan makamashi Zai cutar da duniya baki ɗaya ne, ba Rasha kawai ba.
The trouble with this is until there are sufficient alternative energy sources developed, it will be hard to do it.
Matsalar ita ce, har sai an samar da isassun hanyoyin samar da makamashi, zai yi wuya a yi hakan.
This is not, I don't like saying this, okay?
Kuma ba na son faɗin wannan, amma idan muka daina siyan man fetur da iskar gas na Rasha, za su nemi wasu kasuwanni cikin gaggawa, musamman mai, amma farashin zai hau, kuma mai yiwuwa Putin ɗin ma ya sami ƙazamin riba.
If we stopped buying Russian oil and gas, they would find other markets for it very quickly, especially oil. And the price would go up, and it's possible Putin could make a windfall profit.
Masana na ganin takunkumin da za a sanya nan gaba na iya haɗawa da tsauraran takunkumai da za a sanya wa kamfanonin Rasha da kuma takunkumin fitar da makamashi. Abin da ya bayyana a fili shi ne Rasha na iya samun galaba a Ukraine, sai dai kuma ba ta samun nasara a fannin yaɗa labarai game da yaƙin da ta ƙaddamar.
Я думаю, що є розуміння, зокрема, скоро буде опублікований лист.
Ina ganin sun fahimta. Na ɗaya, za a sami wata buɗaɗɗiyar wasiƙa mai ɗauke da sa hannun wasu da suka sami lambar yabo ta Nobel 159 waɗanda ke adawa da yaƙin Ukraine, kuma cikinta za su yi kira ga Rasha da ta dakatar da mamayar. Masana kimiyya a duk faɗin duniya suna Allah wadai da mamayewar. Haka su ma masana kimiyyar Rasha suka rubuta buɗaɗɗiyar wasiƙa suna adawa da yaƙin. Zanga-zangar da ake ta yi game da ƙasar Rasha ta nuna cewa wasu 'yan ƙasar ma na adawa da matakin da Rasha ta ɗauka na yaƙi da Ukraine. Kuma wani abin mamaki shi ne cewa wasu daga cikin attajiran ƙasar irin su Mikhail Fridman da kuma Oleg Deripaska su ma sun ce suna adawa da matakin na Rasha.
To madalla, yanzu kuma za mu sake komawa Najeriya, inda wata ƙungiya da ke raya al'adu a garin Jos da ke arewa ta tsakiya a Najeriya, wato Africo Fash, ta shirya bikin nuna kayan ƙawa da maɗinka a jihar Plateau ke haɗawa a wani yunƙuri na nuna wa duniya haziƙan maɗinka da jihar ke da su da kuma haɗa mabiya addinai da ƙabilu daban-daban domin bunƙasa zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'umma. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoto daga Jos.
Wannan shine bikin fasahar tsarawa da ɗinka suturu na farkon shekara da Africol Fash ya shirya a unguwar Rayfield, Jos ta Kudu, arewa ta tsakiyar Najeriya. Wannan kuma shine karo na farko da ake shirya irin wannan biki a kan titi, wato a dandali bainar jama'a, wanda inji wanda suka shirya bikin sun yi haka ne domin su isar da saƙon zaman lafiya da haɗin kan al'umma, musamman a Jos ɗin, birnin da ya sha fama da rikice-rikicen ƙabilanci da addini.
Basically, it's to promote love and unity.
Wannan mun shirya shi ne don ƙara danƙon soyayya da haɗin kai a tsakanin mutanen garin Jos. Saboda yawancin mutane da ke wajen garin Jos suna ganin cewa babu abin da ke faruwa a Jos face sai rikici da ganin hanjin juna. Saboda irin abubuwan da suke gani ake sakawa a shafukan zumunta. Amma 'yan shekarun nan muna so mu nuna wa mutane ba haka ba ne. Idan ka duba nan, muna da yare da addinai daban-daban a nan dandamalin.
Maɗinka da dama mazauna Jos ɗin da kewaye da ma wasu jihohin arewacin Najeriya sun zo sun samu damar nuna fasaharsu.
Daman ba abu haka, amma yanzu da aka kawo abu haka, yanzu mutane da yawa kowa na so ya zo ya nuna baiwan da Allah ya sa a jikinsa a irin abu haka. So wannan ya kamata ya ci gaba don mutane da yawa za a nuna ma duniya ga abin da Allah ya ba mu.
This is the first time it's happening.
Wannan shi ne karo na farko da aka fara abu haka a arewacin Najeriya, saboda yawanci a cikin ɗakin taro ake yi. Gaskiya ya yi matuƙar kyau da ban sha'awa.
Dream na shine in fi Naomi Campbell. Mun san ita queen of the runway ne. So kuma like ina kallon su videos nata, ina so inda tana tafiyanta, kuma ina so in fita.
Some of this use the models you're seeing there.
Yawanci matasan nan masu tallata suturu mun ɗauko su ne daga unguwanni don mu ɗauke hankalinsu ga barin abubuwa kamar irin su shaye-shaye da sauran abubuwan da bai kamata ba, kuma suna jin daɗin abin da suke yi a nan. Amma matsalar kawai ba ma samun tallafi. Shi yasa muke kira ga ma'aikatu masu zaman kansu, gwamnati da masu hannu da shuni da su shigo su sa hannu.
Harkar tsarawa da ɗinka sutura yana daɗa samun haɓaka a nahiyar Afirka, inda cikin 'yan shekarun baya-bayan nan maɗinkan nahiyar Ke samu su baje kolin suturunsu da irin fasaharsu a manyan biranen duniya irin su New York, Paris, Milan da London. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Shugaban gasar ƙwallon kwando ta Afirka da ke gudana yanzu haka, Amadu Gallo Fall, ya ce yana son mayar da wannan gasa ta zama wurin bunƙasa haziƙan 'yan wasa na nahiyar Afirka da kuma yadda 'yan wasa za su riƙa samun kuɗin shiga ba tare da sun je wani waje ba. Amadu Gallo Fall ya kuma yi magana kan yadda wannan gasa za ta zama wata dama ta bunƙasa tattalin arzikin nahiyar Afirka. Ga abin da yake cewa.
The BAL is a platform that is really first and
Gasar ƙwallon kwandon Afirka BAL an samar da ita ne don baiwa haziƙan 'yan wasa daga Afirka damar jin ba sai sun bar gida zuwa wani wuri ba, kafin su fara morar baiwar da Allah ya ba su, su kuma ƙara ƙwarewa. Ina tunanin wannan zai da ni baya ta inda muka kawo wannan mataki. Kuma ina cewa kwanakin baya ne hukumar NBA ta yanke shawarar buɗe ofishi a Afirka cikin shekarar 2010. Lokacin da muka koma, ba mu ce bari mu kafa cibiyar wasan ƙwallon kwando ba. Mun san cewa akwai aiki babba gare mu kafin mu kai ga wannan matakin da muke so. Da sannu-sannu ake zuwa, don haka muka mai da hankali kan abubuwanmu na yau da kullum kafin mu kai ga nasara.
So we focus on the basics, until we have enough critical mass.
Mun yi taruka don nuna wa matasa wasan. Mun tsara shi ta yadda za su iya shiga. Kun san mun karɓi baƙuncin wasannin NBA a Afirka, mun kuma samar da makarantar horarwa. Kuma kun san yadda aka yi farin cikin ganin Abubakar Sime daga Duke da Solomon Bay, shi ma na CV Legacy Athletic Club, ya buga wasansa na farko da kyau, kuma 'yan wasa ne daga kwalejin horarwa ta NBA. Wani ɓangare na haɓaka shirin an tsara shi ne ta yadda za su shiga kuma ya taimaka musu su zama mutane. Za su samu ci gaba ba tare da sun bar nahiyar Afirka ba. Yanzu suna samun damar yin wasa da samun ƙwarewa a nan. Don haka wannan ita ce cikakkiyar hanyar da muka kafa. Da gaske ina tsammanin manufar ƙwallon kwando a Afirka ta kasance saman kowane wasa, inda ake da babban wuri don samar da dama kawai. Kuma yanzu ana da kwalejin da take tace haziƙan 'yan wasa. Kun sani gasar BAL an samar da ita ne ga 'yan wasa su ƙara ƙwarewa. Amma a lokaci guda, duk da abin da muke magana a kai kan yadda wannan gasa za ta samu ci gaba da haɓaka tattalin arziki. Kasancewa za a ci gaba da bunƙasa ababen more rayuwa irin waɗannan a faɗin nahiyar, yadda harkokin yawon buɗe ido zai ƙaru ta hanyar dama irin wannan inda ake da ƙungiyoyin wasa shida a wuri ɗaya. Mutane suna zuwa daga ko'ina a faɗin Afirka.
Across the continent, how tourism is going to be boosted through opportunities.
Kamar yadda na faɗa a baya, mun riga mun ga mutane suna shigowa daga gabas da yamma da kudu da arewa don zuwa Dakar har tsawon mako guda. Idan aka yi tunanin kuɗaɗen da za su kashe, yadda suka zo da kuma tasirin da zai yi a cikin tattalin arzikin cikin gida a Afirka. Don haka, dama ce ga 'yan wasa. Babban dalili ne gare su wajen tasowarsu tare da bunƙasa da kuma samun moriyar basirarsu. Amma kuma har ma ga ƙasashen da suka karɓi baƙuncin wasannin da kuma ƙasashen da suka shiga wannan gagarumar gasa.
And also to monetize their talent, but also for the countries hosting and the countries participating, there is tremendous incentives.
Masu kallon mu, ana muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon, sai kuma mako mai zuwa in Allah ya kai mu za mu zo muku da wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin ɗinku. Godiya ta musamman gare ku ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku. Sunana Haruna Shehu Mararraban Jos daga nan birnin Washington DC nake cewa mu huta lafiya.